الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan birnin Bauchi. Yau 6 ga watan Rabi'un Thani, shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aikin Allah Nabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. 21 kenan ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya, inda muke karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a darasinmu na yau ya ba mu dacewa wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da yin bayani daidai, ya ba mu kuma bayansa yin aiki daidai. Yau da yardar Allah za mu tashi a aya ta 159 a Suratul Bakara. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس.
Na'am.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك
Innal ladhina
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Ulaika.
أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah maka albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Allah madaukakin sarki ya ce, hakika waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjoji mabayyana da kuma shiriya, su ɓoye ta bayan mun yi bayaninta ga mutane a cikin littafi, waɗannan kan su ne waɗanda Allah ke la'antar su, kuma su ne waɗanda masu la'anta ke la'antar su. Illal ladina tabu, sai dai kawai waɗanda suka tuba, wa aslahu, kuma suka gyara bayan da sun ɓata, Wa bayyanu, kuma suka bayyana bayan da sun ɓoye. Fa'ula'ika atubu alaihim, irin waɗannan kan ina karɓar tubansu. Wa ana tawwabur rahim, kuma ni ne mai karɓar tuba, kuma ni ne mai jin ƙai, in ji Allahu Rabbul Alamin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, haƙiƙa waɗanda suke ɓoye gaskiya bayan Allah ya bayyana ta, haƙiƙa waɗanda suke ɓoye shiriya bayan Allah ya bayyana ta, haƙiƙa waɗanda suke ɓoye hujjojin Allah da kuma dalilai na shari'a da za su shiryar da mutane, su kuma sai su ɓoye su ƙi gaya wa mutane abin da Allah ya ce a gaya musu. To Allah ce waɗannan tsinannu ne a wurin Allah, kuma tsinannu ne a wurin masu tsinuwa. Wannan aya, Allah Maɗaukakin Sarki yana tsawatarwa ne akan dukkan wanda Allah ya bashi sanin wani abu na addini kuma ya ƙi ya karantar da addini, ko duk wanda Allah ya bashi sanin amsar wata tambaya a addini, aka tambaye shi kuma sai ya ɓoye sani ya ƙi ya ba da amsa. Tsoratarwa ce kuma akan duk wanda ya ga wani kuskure a lokacin da ya kamata a faɗi mai Allah ya ce akan wannan kuskure, kuma sai ya yi shiru ya ƙi ya faɗa cewa ga saƙon Allah. Haka kuma tsoratarwa ce akan duk wanda ya ga wani yana aikata wani abu ya ɗauka haka Allah yake so, shi kuma ya san asalin saƙon Allah akan abun ya saba da abun da ake kai, sai ya ɓoye abun da Allah yake so a faɗa, ya bar mutane suke aiki da wani abun daban, ko shi ya gaya musu wani abun daban saɓanin abun da Allah yake so a faɗa, sai ya ɓoye na gasken, sai ya bayyana abun da ba na gaske ba, ko ya ɓoye shiriya, shi kuma ya bayyana son ransa. To irin waɗannan a wurin Allah tsinannu ne, kuma a wurin masu tsinuwa ma tsinannu ne. Sai Allah ce sai dai waɗanda suka tuba, kuma tubansu sai ya haɗu da suka gyara abin da suka ɓata, munanan ayyukansu suka zama kyawawa, munanan maganganunsu suka zama masu kyau, rashin karantarwarsu ya koma karantarwa, kuma suka bayyana wa mutane asalin gaskiyar, abin da suka ɓoye sai suka bayyana. Wannan su ne waɗanda Allah ke karɓar tubansu, kuma Allah ya ce shi ne mai karɓar tuba, kuma shi ne mai gafara, kuma shi ne mai jin ƙai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce waɗannan ayoyi suna magana ne akan Ahlul kitabi, waɗanda suke da sanin ilimi amma suka ƙi faɗar ilimin, ko kuma suke da ilimi amma kuma suke gaya wa mutane abin da ba shi ne ilimin ba, suna gaya musu akasinsa. Duk lokacin da mutum ya faɗi abin da ba ilimi ba bayan ya san ilimi, to ai ya zauna akan ilimin ne kafin ya faɗi wani abu daban. Sannan duk lokacin da aka tambayi mutum kuma wani abin da ya san daidai ɗin sai ya faɗi abin da ba shi ne daidai ba, to wannan daidai ɗin da ya ɓoye ɗin shi ma yana cikin waɗanda yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Sai suka ce wannan asalin halin Ahlul kitabi ne, saboda su ne wa yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Su ne waɗanda a baya muka karanta Allah ya ce da su wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, kar ku rinka ɓoye gaskiya alhali kun sani. To shi yasa nan Allah ke cewa irin waɗannan mutane Ahlul kitabi da duk wanda ya yi hali irin na Ahlul kitabi wajen sanin gaskiya da rashin faɗar gaskiyar, da kuma ɓoye gaskiya bayan an tambaye shi ita, ko kuma rashin bayyana ta bayan Allah ya nuna ya bayyana ta, to wannan ya faɗa cikin la'anar Allah da tsinuwar masu tsinuwa. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, ayar ba akan Ahlul kitabi kawai take magana ba, tana magana akan dukkan wanda halinsa Ya shafi abin da ayar take magana. Wannan kuwa shine abin da ya fi daidai. Ahlul kitabin sun shiga ciki, waɗanda ba Ahlul kitabi ba ma sun shiga ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alkawari akan duk wanda ya sani cewa sai ya karantar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mun ɗauki alkawari akan duk wanda aka ba su ilimi cewa la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, za ku bayyana abin da kuka sani mai kyau ga mutane kuma ba za ku ɓoye ba. To duk wanda ya zama ya ɓoye abin da yake daidai ɗin sai ya faɗi abin da ba daidai ba, ko kuma ya shiru gaba ɗaya bai faɗi ko ɗaya ba, la daidai wala ba daidai ba, duk yana cikin wanda wannan aya ta faɗa a kansa. Wannan ne ya tabbata a cikin hadisi Abdullahi Abu Huraira, Allah ƙara yarda a gare shi, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, ya ce laula ayatun fi kitabillahi azza wa jalla ma haddathtukum, da ba don wata aya guda ɗaya ba a cikin Alkur'ani, ya ce duk wannan hadisi ba zan karantar da ku ba, da ba zan ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko ya yi ko an yi a gabansa, a'a, da ba zan ba ku labari akan manzan Allah ba, ba zan karantar da ku wani abu na addini ba, amma ina jin tsoron wata aya kar ta fada a kaina. Sai karanta wannan aya, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Wannan ya nuna cewa komin darajar mutum, ko ya kai kamar Abu Hurairah sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya ɓoye gaskiya, ya ɓoye ilimi, ya ƙi karantarwa, sai Allah ya kama shi. Hadisi ya tabbata shi ma a cikin Sahih Bukhari, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cikin sunan ne, yake cewa man su'ila an ilmin ya'lamuhu fakatamahu uljima yawmal qiyamati bilijamin min nar. Duk wanda aka tambaye shi wani abu na ilimi, abin da kuma ya sani na addini, Allah ya sanar da shi, shi kuma sai ya riƙe ya ƙi ya karantar da wani, bayan wannan ɗin yana buƙata, shi kuma sai ya hana, ko ya tambaya ya ce ba zai biya ba, zai karantar ba sai an ba shi kuɗi ko sai an masa abu kaza. Al'amari na addini, na saƙon Allah da Allah ce isar, la as'alukum alaihi ajran, bana neman biya ko lada a wurin ku, shi kuma ce sai an biya shi ya bayar, da ba a biya ba kuma ya ƙi bayarwa, ko kuma an tambaye shi wani abin da ya sani, saboda girman kai ko saboda renin wanda ya tambaye shi sai ya ƙi ya gaya masa amsar, ko kuma saboda al'amarin duniya ya shagaltar da shi, ba ruwansa da maganar karantar da addini bayan ya sani, kuma gashi ana da buƙata, waɗansu ba su ɗauke masa nauyin ba, ya zama fardu ain a kansa, ya ƙi yi, to ya faɗa cikin wannan aya, kamar yadda Abu Hurairah yake cewa yana jin tsoron kar wannan aya ta faɗa a kansa ne, shi yasa ya ci gaba da karantar da hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗansu mutane ne suka tsangwame shi da cewa shi komi sai ya kawo hadisi, kai ka fi kowa hadisi ne, komi sai ka ce wallahi inda ba don saboda wannan ayar ba da ba zan karantar ba, da bana da buƙata, amma saboda duk abin da na sani haƙƙi ne nima in karantar, wannan dalilin ne yasa nake jin tsoron kar wannan aya nima ta faɗa a kaina. Don haka wannan aya tana aiki akan dukkan wani wanda Allah ya bashi sanin wani abu na addini, wajibi ne ya karantar daidai gwargwadon abin da ya sani, kuma daidai gwargwadon buƙatar ya karantar din. Akwai wanda yana da sani amma waɗansu sun ɗauke masa, bai zama wajibi ba. Akwai wanda aka tambaye shi amma abin da aka tambaye shi akwai wanda ya fi shi sani, sai ya yi referring ɗin wanda ya tambaya ce ka tambayi ne, wannan bai ɓoye ilimi ba. Amma haka kawai ana buƙata kuma kai kaɗai ne za ka iya, sai ka ƙi. To innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah. Allah madaukakin sarki ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nas, bayan mun yi bayaninsa ga mutane. Duk abin da Allah bai riga ya sanar da kai ba, to wannan baya ciki. Min ba'di ma bayyanahu lin-nas, duk abin da Allah bai riga ya maka bayaninsa ka gane ba, ko kuma Allah ya sa ka sani amma wanda ka sani kai kadai ne, bai shafi duka mutane ba. Min ba'di ma bayyanahu linnas, Abin da bai shafi mutane ba ne, ya shafe ka kai kadai, wannan duk ba wajibi ba ne. Daga baya za mu ji bayani akan wannan. Fil kitab, tushen inda ilimi yake na addini shine a cikin littafi. Don haka ayar ba ta magana akan ilimin da wani yake da shi wanda ba ilimin littafi ba. Littafi a nan ismul jins ne, yashmalu jami'a kutubillahi azza wa jal, dukkan littattafan Allah. Duk abin da aka baka na ilimi na addini, Alqur'ani ya shiga ciki, sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama reshe ne na alkitab, ya shiga ciki. Sauran ilimin muka na addinin Musulunci daga Alqur'ani ake tatso su, sun shiga ciki. Duk wani ilimi na addinin Musulunci ya zama cikin ilimin da Allah maɗaukin sarki ya saukar fil kitab. To amma duk ilimin da ba na cikin littafi ba, bi ma'ana bai shafi addini ba, nan ba wajibi ba ne. Kana iya cewa sai an biya kafin in koyar, ba ka yi laifi ba. Amma littafin, ilimin da Allah ne ya yi bayanin sa fil kitab, shine ilimin da ya shafi addini, shine wanda Allah zai tsine idan mutum ya ki bayyanawa. An fahimta? Ula'ika yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu. Sai Allah ya sa shi a fi'ili mudari'i, Allah yana ci gaba da tsine ma irin waɗannan. Tun da Allah ya tsine wa irinsu, har yau yana tsine ma irinsu, har gobe zai ci gaba da tsine ma irinsu. Shine yal'anuhumullah, bima'ana yatruduhumullahu azza wa jalla min rahmatihi wa yub'iduhum minha. Allah zai nisantar da su, zai jefar da su, zai kore su daga rahamarsa. Shine ma'anar alla'ana. Allah ka tsare mu. Wa yal'anuhumul la'inun, masu tsinuwa ma suna tsine musu. To su wane ne masu tsinuwa? Waɗansu malamai suka ce almala'ikatu wal mu'minun, mala'iku ne da muminai, mutanen kirki bayin Allah suna tsinewa duk mutumin banza, suna tsinewa duk abin da ya dace a tsine masa, suna tare da Allah akan duk abin da Allah ya yi wanda ya ce a yi. Tunda ya ce yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun. To ba dole sai mutum ya zauna ce Allah ya tsine masu kaza, Allah tunda Allah ya yi, to mumine suna tare da shi, su ma sun yi tsinuwan tare da shi. Ina fata an fahimta. Don haka da mala'ikun Allah da muminai bayin Allah dukansu suna tsinewa irin waɗannan mutane. Waɗansu kuma suka ce masu tsinuwa a nan su ne kowa da kowa, har da kafirai. Suka ce yal'anuhumul la'inuna bilisani halihim wa in lam yal'anuhum bilisani nutqihim. Ko da ba su faɗa a lokaci guda, saboda wani zai iya cewa ba ni ban taɓa ji a arne ya tsine wa arne ɗan uwansa ba, ko wato mutumin banza ya tsine mutumin banza ɗan uwansa. A'a, suna tsine wa junansu, wato a lisanul hal, ko da ba su faɗa ba. Duk mutum yana son nagari, yana kuma ƙin na banza. To wannan ƙi ɗin a madadin tsinuwa ne. Don haka kuma in ya tsine, to ya tsine wa kansa ne. Shine ma'anar wa yal'anuhumul la'inu. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce a dukkan waɗannan masu tsinewa suna tsine musu. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ba mala'iku da mutane kawai ake yi ba, ana magana akan dukkan halittun Allah na duniya waɗanda laifin waɗannan malaman ke cutar da su, ke shafar su. Idan malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi suka ƙi su yi aikin, suka yi su karantar, to Allah maɗaukin sarki yana saukar da azaba wa al'umma gaba ɗaya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu aw an ya'ummakum bi azabihi. Ko dai ku rinka umarni da kyakkyawa, malamai su faɗi daidai, su rinka hana mummuna, ko kuma idan Allah ya tashi sai ya rinka haɗa ku yana yin gama gari wajen yin azaba. A sakamakon wannan ne za a yi fari, a sakamakon wannan ne za a samu annoba, a sakamakon wannan ne za a yi yunwa, a sakamakon wannan ne za a ƙara talauci, a sakamakon wannan ne Allah zai kuntata wa mutane don ya nuna musu cewa malaman su fa dole sai sun tashi sun tsawatar akan laifi kaza da kaza. To idan suka ƙi sai ba a yi ruwa ba, menene laifin dabbobi? Waɗancan malaman su suka jawo musu. To dabbobi sai su ce Allah ya tsine wa malaman garin nan. Shine ma'anar yal'anuhumul la'inu. Ƙwari waɗanda suke buƙata a yi noma su ma su samu su rinka ci, Ba a yi ba, an yi fari, zafin rana ya ƙona su. In suka ji zafi ba abinci, su ce Allah ya tsine wa malaman garin nan. Shine ma'anar wa yal'anuhumul la'inu. Allah ya tsine wa malam wane, ya san gaskiya ya ki faɗa. Allah ya tsine wa malam wane, ya ɓoye gaskiya ya faɗi ƙarya. Allah ya tsine wa malam wane, an tambaye shi abu kaza, ga abin da ya sani shine saƙon Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɓoye sai faɗi son ransa. Allah ya tsine masa. Shine ma'anar wa yal'anuhumul la'in. Al-Imam al-Qurtubi a nan ya ce kana iya cewa ta ya zaka ce al-la'inun alhali kuma ana maganan abubuwa waɗanda abun nan dabbobi ghairu zawatil aql, wanda ba su da hankali, kuma za a ce alla'inun, ba a ce musu alla'inat ba? Sai ce a wannan aya cikin Alkur'ani fasaha ce da an saba, Allah yakan iya amfani da damirul aqil ya ɗora shi wa ghairul aqil idza amila ghairul aqil bi amalil aqil. Idan wanda bai da hankalin yayi aikin mai hankali, to sai Allah ya sa sai a kira shi da damirin mai hankali. Kamar yadda an sani ai, wato abin nan sama da ƙasa ai ba sa magana. To amma sai Allah maɗaukin sarki ya ce thumma stawa ila sama wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Bai ce ta'i'at ba, duk da cewa sama da ƙasa ai ba hankali ne da su ba. Sai ce an yi amfani da wannan tun da suka yi magana sun yi aikin mai hankali. Wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Ya za a ce musu lima shahidtum alhali julud ne? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Yace saboda sun yi aikin mai hankali sai aka ce musu haka. Ina fata an fahimta. Don haka da lokacin da Annabi Ibrahim ya je yadda ki gumakan nan, sai ya sassare su, sai ce illa kabiran lahum. Kaga ai gumaka ne. Saboda haka idan wani yayi aikin da yake madadin mai hankali wajen shiryar da wani, to sai ya zamana sai shi ma sai a bashi damirin mai hankali. To wannan shi yasa Allah ya ce wa yal'anuhumul la'inun, yana nufi dabbobi na cikin ruwa in suka wahala da tsuntsaye a sama in suka wahala, sai su ce ba abin da ya jawo wahalan nan sai malamai sun ƙi su faɗi gaskiya, malamai sun ɓoye saƙon Allah, malamai sun ƙi su yi wa'azi na daidai, sun faɗa wa mutane son ransu, don haka Allah ya tsine wa malamai. To shine ma'anar wa yal'anuhumul la'inun, in ji waɗansu malamai. Ina fata an fahimta. Wannan shine fahimtar Mujahid ibn Jabr, shine fahimtar Ikrima maula Abdullahi ibn Abbas da waɗansu daga cikin magabata, Allah ya musu rahama. Suka ce abin da zai ƙara fayyace maka wannan shine duk malami na gaskiya ai dukkan halittun Allah suna masa addu'a, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun Allah suna masa hidima. Wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Ai mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu wa ɗalibin ilimi ya taka yayi tafiya saboda sun yarda da abin da yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da bishiyoyi da tsuntsaye, ya ce kai har da kifayen cikin ruwa suna yin addu'ar alheri wa malami nagari. To sai aka ce idan malami nagari ne, waɗancan tsuntsaye da ƙwari da dabbobi suna masa addu'ar alheri. Amma idan malamin da ya zama yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, ya ɓoye gaskiya, shi kuma the same waɗannan ƙwari da tsuntsaye da dabbobin cikin ruwa su kuma sai su tsine masa a madadin su yi masa addu'a ta alheri. Wannan shine ma'anan wa yal'anuhumul la'in. Allah ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba. Suka tuba daga me? Daga laifuffukan su munana, daga kuma ɓoye gaskiyar da suke yi, suka tuba a tsakanin su da Ubangiji. Wa aslahu, kuma sai suka gyara. Ba kawai su ce Allah mun tuba kuma suna ci gaba da yi ba, a'a, ba su je su faɗa in sun dawo a ɗaki su ce Allah mun tuba, Allah mun san ba haka ba ne, su ja dogon istighfari, gobe kuma su ci gaba tsakanin su da Allah. A'a, Allah ba zai karɓa ba sai sun yi wa aslahu, su gyara, su daina mummunan, su fara kyakkyawa. Wa bayyanu, kuma sai sun bayyana abin da da suka ɓoye. Fa'ula'ika atubu alaihim, waɗannan kan zan yafe musu, waɗannan kan zan karɓi tubansu, waɗannan zan musu rangwame. A nan wurin da Allah ya ce illal ladina tabu, Bi ma'ana illa alladhina tabu amma salafa min su'i a'malihim min kitmanil haqq wa kitmani ma anzalna min albayyinat wa aslahu, bi ma'ana ghayyaru wa baddalu min as-sayyi'i ila al-hasan, suka canza mummuna suka fara yin kyakkyawa, wa bayyanu, kuma suka bayyana. To sai malamai suka ce suka bayyana mene? Shin wa bayyanu ma katamu minal bayyinati wal huda, ko kuma wa bayyanu taubatahum, don ya ce tabu wa aslahu wa bayyanu, ko kuma wa bayyanu islahahum, ko wa bayyanu kul? Wato Allah ya ce sai dai wanda suka tuba suka gyara sannan suka bayyana. To suka bayyana me? Suka bayyana abin da suka ɓoye na ilimin, sai suka ce da mun ce muku kaza ba daidai ba ne, kun ji ga daidai ɗin. Da na yi shekara kaza ina karantar da bidi'a, jama'a duk bidi'a ɓata ce, na fasa, ga sunna, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Duk abin da kuka ji na faɗa a baya ba daidai ba ne, ku ɗauki abin da zan faɗa yanzu. Shine ma'anan wa bayyanu. Ko kuma a'a, bi ma'ana wa bayyanu taubatahum, da suka tuba sai sun zo sun gaya wa mutane cewa mun tuba, da abin da muke yi ba daidai ba ne. Kar ya tuba tsakanin shi da Allah a ɗaki, sai ya gaya wa mutane cewa ya tuba. Ina fata an fahimta. Ko kuma a'a, wa bayyanu islahahum, sun gyara amma sai sun bayyana wa mutane cewa sun gyara. Da mummunan aiki yake, sai an ga ya fara yin kyakkyawa tare da mutane. Da yana gaya wa mutane soki burutsu, sai a gan shi ya dawo yana gaya wa mutane daidai a fili, a ga gyaran, sai a ga canji, jiya daban yau daban. Kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake cewa a ga yanzunsu ya bambanta da daɗinsu, yau ya bambanta da jiya, gobe ya bambanta da yau. Wannan shine ma'anan wa aslahu, a shine ma'anar wa bayyanu, sai sun bayyana kyakkyawan aiki bayan da suna mummuna. To wanne ne ɗaya daga cikin wannan, wanne ne za a bayyana? Shine malamai wannan ya ce wannan, wannan ya ce wancan. Amma abin da ya fi kowanne, kamar yadda al-Imam Tabari yake cewa, idan kaga Allah ya faɗi wani abu kuma kaga fasaran zai ɗauki nan da can da can kuma duka daidai ne, duka haɗa su ka ce duka manufar Allah ne a kai, saboda Allah Maɗaukakin sarki kalmominsa sun taƙaita amma ma'anar cikinsu ya yawaita. Saboda haka ya ɗauki dukkan wannan. Idan haka ne kuwa, duk wanda yake so Allah ya karɓi tubansa ya zama fa'ula'ika atubu alaihim, sai ya bayyana abubuwa guda uku. Na farko, abinda duk yake ɓoyewa, ya karanta a cikin tafsiri ma'anar wa ilahukum ilahun wahid, ma'anar qul huwallahu ahad, ma'anar la ilaha illa huwal azizul hakim, sai gaya wa mutane gaskiyar tauhidi da aƙida da kuma asalin ma'anar tauhidul uluhiyya, ya cire duk wani magana na shirka a kai. Sannan da yana ɓoye wa mutane kalmar bid'a, yanzu ya zo yana so ya tuba, to ya ɓoye, yanzu sai ya faɗa wa mutane cewa kaza bid'a ne, kaza bid'a ne, ko da da shi yana yi. Ina fata an fahimta. Sai ya gaya musu asalin gaskiyar da da ya ɓoye. Idan kuma yana tare da waɗansu ne saboda tsammanin abun hannunsu, sai ya ƙi ya gaya musu gaskiya. Malami ne ɗan maula a wurin waɗansu mawadata ko a wurin waɗansu sarakai ko a wurin 'yan siyasa. Ga gaskiya an tambaye shi mai hukuncin kaza, sai ya ce ya halatta saboda tare da shi za a raba. Sai ya ce ba laifi, ko ya gaya wa mutane ka yi duk abin da kai kawai, in ka zo ka biya mun umra magana ta kare, a ji a maka addu'a. To ba zai taɓa yiwuwa Allah ya karɓi tubansa ba sai ya zama wato bayyanu ma katamu, sai ya fito fili da abin da da ya ɓoye wa mutanen da da ya ɓoye musu, sai ya gaya musu menene daidai ɗin. An ji sharaɗi na ɗaya? Sannan na biyu, sannan sharaɗi na biyu shine illal ladina tabu, sai ya tuba tsakanin shi da Allah. Tuba a wurin Allah ko kowa ya san sharuɗansa. Sai mutum ya yi nadamun me ya a baya, sai mutum ya yi niyyar a gaba zai gyara, Sannan sai mutum ya daina laifin da yake yi din a yanzu, kar yana tuba kuma yana ci gaba da laifin. Don haka sai ya zama ya cika waɗannan sharuɗa, sannan ya zama ya gina shi akan ikhlasi saboda Allah. Kaga an samu tabu, ya tuba tsakanin shi da Allah. Sharaɗi na nawa kenan? Na biyu. Sharaɗi na uku shine wa aslahu, sai ya gyara mummunan aikinsa, ya dawo cikin sahun mutanen kirki. Da yana cikin layin mushrikai, sai ya dawo cikin muminai masu tauhidi. Da yana cikin 'yan bid'a, sai ya zama cikin layin 'yan sunna. Da yana cikin layin fasikai, sai ya dawo cikin layin nagartattu. Da yana cikin layin azzalumai, sai ya zama cikin mutane masu wato neman gyara. Waɗannan duka sharaɗi ne akan wa aslahu, ya zama mutum ya gyara jiya ta dawo yau, yau ɗin kuma ta dama mai kyau wadda ta bambanta da irin jiya. Wannan shine ma'anar wa aslahu. Kaga sharuɗan nan guda huɗu duka sai sun cika. Sharuɗa guda uku kai: sharaɗin bayyana abin da ya ɓoye, sharaɗin tuba tsakaninsa da Allah, sannan sharaɗin kuma wa aslahu, sai mutum ya gyara. To waɗannan sharuɗa idan sun cika, fa'ula'ika atubu alaihim, Allah ce waɗannan kan zan karɓi tubansu, zan karɓi tubansu. Karɓar tuba a wurin Allah shine Allah ya baka daman da zaka tuban, sannan bayan ka tuban ya ce na yafe maka. Idan Allah bai nufi ya karɓi tuban mutum ba, ba ma zai tuban ba, sai ta ƙara laifin kuma ya bar shaiɗan da shi, sai ce ku ƙarata, sai zama shaiɗan zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sai zama ash-shaytanu sawwala lahum wa amlalahum, sai zama shaiɗan ne zai rinka masa tafinta me zai faɗa. Duk lokacin da ya zo magana sai shaiɗan ya rinka gaya amlalahum, sai rinka masa imla'i, ka ce kaza, shi kuma sai ya faɗa. Sai zama shine wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Duk lokacin da ya zo mujadala da mumini, duk lokacin da ya zo mujadala da wani mai faɗa gaskiya, sai shaiɗan ya rinka gaya masa me zai faɗa, to sai ya rinka faɗa a madadin shaiɗan. To wannan Allah bai so ya tuba ba kenan. Wannan shine mafi munin wato istidraji da Allah zai wa mutum. Kana laifi kuma Allah bai baka dama ka tuba ba, kuma ya toshe maka ƙofar da zaka tuba. Don haka atubu alaihim ba wai in karɓi tubansu ba, a'a, in ba su dama su tuban, sannan in sun tuban kuma in karɓa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, alfarma da Allah ya musu shine ya ba su dama su tuba kuma sai ya karɓi tuban. Laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirina wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim liyatubu. Kaga can baya ya ce laqad taba Allahu, nan kuma sai ya ce thumma taba alaihim kuma liyatubu. A'a, bi ma'ana ya ba su daman su tuban, liyatubu don su tuba, sai kuma baya sai ce laqad taba Allahu, har Allah ya riga ya karɓi tuban. Don haka duk wanda Allah bai ba shi damar ya tuba ba, zai iya tuba ba. Na taɓa jin malaminmu, Allah ya ji kansa da gafara, ko malamin malamanmu, Sheikh Muhammad Ibnu Abdallah Zarban Al-Ghamidi, limamin masallacin Quba, wanda duk lokacin da kuke zuwa da kuka sani, lokacin da muka yi daura da baya duka yana zuwa, bawan Allah. Kuma za ga ana tafsiri a cikin azumi kan kira malamanmu ya gaida mutane a nan masallacin da ya sha kira dukan ku ya gaishe ku. To shi da kansa wata rana yake ba da labari cewa wani cikin manya-manyan malamai a nan Najeriya, cikin waɗanda suka shahara da ilimi da karantarwa, amma ba malamin sunna ba ne, ya ce ya taɓa ya kai masa ziyara, sai ya ce da shi, sai suka keɓe suka yi hira mai yawa saboda shahararren malami ne. Sai ya nuna masa cewa ya ce, wane, ikon Allah, kana da manya-manyan ɗalibai a ƙasar nan, wane ya yi karatu a wurinka, wane ya yi, Allah ya baka irin wannan ilimi. Sai ce mishi alhamdulillah. Sai ɗauko masa makhtut na ta'aliƙin da ya wa Sahihul Bukhari, ya ce ai ni har Sahihul Bukhari na masa sharhi. Ya ɗauko ya nuna masa, ya ce ba a dai buga ba ne, gashi nan da alƙalaminsa duk Sahihul Bukhari ya masa sharhi. Ya ce yanzu Allah ya baka irin wannan ilimi, amma tsakaninka da Allah wannan aƙidar da kake kai daidai ne?
Sai fashe da kuka, ya ce ba daidai ba ne. Ya ce tsakaninka da Allah kana ji cewa abin da kake karantar da mutane daidai ne? Ya ce wallahi ba daidai ba ne. Sai ce to wane ka tuba mana. Sai ce mishi wane ba zan iya tuba ba. Ya ce me yasa ba za ka iya tuba ba? Ya ce ko na tuba Allah ba zai karɓa ba, sai na cika wani abu kuma ba zan iya cikawa ba. Ya ce ai Allah ba zai karɓa ba sai na yi illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ya ce sai na fito fa a duk duniya in ce wa mutane abinda na fi shekara 50 ko 60 ina karantarwa duk ba daidai ba ne, in ce su wane su ne daidai. Ya ce kai, ya ce gaskiya ba zan iya ba. Sai fashe da kuka. Ya ce ai ni na fidda rai inda akan kiyama ne. Ya ce wallahi na fidda rai. Ya ce na tabbatar da cewa ba daidai ba ne, kuma an riga an yi nisa, ba zan iya komawa baya ba, kuma in zo in ce wa mutane ba daidai ba ne. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ni ba zan faɗi sunan wannan bawan Allah ba, Allah ji kansa. Don haka wannan shi zai nuna maka cewa ka samu ka tuba ma fa sai Allah ya baka dama. Kuma da gaske ne ba wanda Allah zai karɓi tubansa sai ya fito ya bayyana wa mutane cewa duk abin da ya riƙa gaya wa mutane ba daidai ba ne, ga daidai din. In ba haka ba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Nan ma malamai suka ce fa alfarma ce fa ta albarkar al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummomi a baya da duk wanda ya faɗi ƙarya a madadin Allah, Allah ba zai taɓa yafe masa ba. Ga gaskiya ka yi wa Allah ƙarya, Allah baya taɓa yafe wannan ada. A zamanin annabi ne sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya yi wa mana wannan alfarma, albarkacin mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuntum khaira umma. Sai Allah ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim. Waɗannan ne kaɗai zan iya yafe musu. Wallahi duk wanda bai cika waɗannan sharuɗa ba, ko ya tuba Allah ba zai yafe masa ba. Saboda ai mutum in ya buɗe bakinsa mutane nawa zai iya ɓatarwa? Wannan harshen da kake gani za ka iya shiryar da da yawa, kuma za ka iya ɓatar da da yawa. Kuma kai ma in ka zo ayar Ƙur'ani za ka ja. Saboda haka mutanen da za su ɓata suna da yawa. Irinsu ne za a je kiyama, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Za su kwashi nauyin laifuffukan su, za su kuma kwashi nauyin laifuffukan mutanen da suka batar a duniya. Allah ka tsare mu daga bata. Me Allah ya ce a gaba?
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله.
Na'am.
أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Na'am.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar, haƙiƙa waɗanda suka kafirta kuma suka mutu alhali suna kafiran, ula'ika alaihim la'natullah, waɗannan ne waɗanda tsinuwar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, tsinuwar mala'iku ta tabbata a kansu, wan nasi ajma'in, kuma tsinuwar mutane gaba ɗaya ta tabbata a kansu. Khalidina fiha, a cikin wannan tsinuwa za su dawwama har abada. La yukhaffafu anhumul azab, ba za a taɓa rangwanta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma ba za a taɓa saurara musu ba. Allah ya ce waɗanda suka kafirta kuma suka mutu a kafirai, waɗannan tsinannu ne a wurin mala'iku, tsinannu ne a wurin dukkan mutane, kuma tsinannu ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ayar tana tabbatar da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah la'anal kafirin, Allah ya tsine wa kafirai, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanadar musu da wuta mai kuna, wutar sa'ira, khalidina fiha abadan, wanda za su dawwama a cikin ta har abada, la yajiduna waliyan wala nasira, ba za su samu wani mai jibintar al'amarin su ba, ba kuma za su samu mai taimakon su ba.
To shi yasa Allah ya ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar, waɗanda suka kafirta kuma suka ci gaba da kafircinsu har suka mutu akan kafircin, ula'ika alaihim la'natullah, to waɗannan su ne waɗanda tsinuwar Allah ta tabbata a kansu. Wannan ayar tana nuna dukkan kafiri da ya mutu a kafirci to tsinanne ne a wurin Allah. Duk wanda Allah ya tsine masa kuma ba yanda za a iya ɗauko shi daga tsinuwa ya dawo da shi cikin rahama in dai har ya mutu a cikin tsinuwar. Shi yasa Allah ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin tsinuwar, kullum a cikin tsinuwa suke har abada. Tun daga ran da Allah ya tsine musu a ranar mutuwarsu a matsayin kafirai, to haka za su ci gaba da dawwama a cikin tsinuwa, ba ranar fita daga cikinta. Ba kuma tsinuwar Allah kaɗai ba, ta shafi tsinuwar kowa da kowa. Shi yasa Allah ya ce da mala'iku da dukkan mutane. Waɗansu malamai suka ce dukkan mutane wasu irin mutanen, wasu suka ce am ne yuradu bihil khas, ana nufi dukkan muminai ai suna tsinewa kafirai saboda suna cewa wal'anhum la'anan kabira. Sannan kuma su muminai tunda Allah ya tsine makafirai to su ma suna bin abin da Allah maɗaukin sarki ya ce su bi ne, su ma sai su tsine musu. Don haka duk muminai sun tsine musu, sannan mala'iku ma suna tsine musu. Waɗansu malamai suka ce a'a, waɗanda ake nufi suna tsine musu a nan dukkan mutanen duniya har da su junansu, saboda duk wanda yake mummuna shi ma bai son mummunan, don haka kamar ya tsine ma kansa ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, in an je kiyama ne shine duk duniya za su tsine musu, da muminai za su tsine wa kafirai, da kuma kafiran za su rinka tsine ma junansu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da. A ranar kiyama kuma shashin ku za su tsine wa shashi. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk lokacin da aka shigar da wasu a cikin wuta sai su tsine wa na cikin wutan, kamar yadda 'yan aljanna suna shiga cikin aljanna za su ce qalu salamun alaikum, amma 'yan wuta suna shiga su ce Allah ya tsine muku 'yan wuta, su ma sai su ce sannunku da zuwa, Allah ya tsine muku. Haka za su yi ta tsine ma junansu. To shine ma'anar wato wa yal'anuhumul la'inu, ay ulaika wan nasi ajma'in, mutane dukkan su suna tsine musu. Mu'minai sun tsine musu a nan duniya, sannan an je lahira kuma kafirai wanda ba su tsine musu ba a nan duniya za su je can su je su tsine musu. Allah ka raba mu da wannan tsinuwa. Shine wan nasi ajma'in khalidina fiha, za su dawama a cikin ta. Shin khalidina fiha, wannan damirin naha tana komawa ga mene? Khalidina fil la'na ko kuma khalidina fil nar? Wasu ka ce khalidina fil la'na, tunda an yi magana a kanta don haka aka kawo damiri, ya ce kuma ula'ika alaihim la'natullahi, to kaga khalidina fil la'na. Wasu kuma suka ce a'a, wannan damirin yana da alaka da na gabansa ne, don ya ce khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azab, bi ma'ana azabun nar, yana nufi khalidina fil nar, shi yasa ya ce la yukhaffafu anhumul azab wala hum yunsarun. Don haka waɗannan ayoyi a taƙaice tafsirin su kenan. Fa'idojin da suke cikinsu sun haɗa da na farko gargaɗi a gare mu ɗaliban ilimi, gargaɗi a gare mu waɗanda Allah ya sa kaɗan san wani abu komin ƙarancinsa, kar ka ɓoye shi. A cikinmu akwai mutanen da Allah ya musu baiwa, sun san abubuwa da yawa akan addini, suna karantawa, suna nazarinsa, kuma suna fahimta, amma su ba za su iya koya wa kowa komi ba. Haka wannan aya sai ta zama gargaɗi da tunatarwa akan dukkan wanda ya san wani abu na addini, ya sani cewa amanar Allah ce, amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta al'ummar da ya bar mana akan cewa mu karantar da su ɗan abin da muka sani. Wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fabi'sa ma yashtarun. Allah baya so abin da ya sanar da kai, kai kuma baka faɗa ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Ni'imar da Allah ya baka ta ilimi, ka karantar, ka sanar da mutane. Don haka gwargwadon abin da ka sani, gwargwadon abin da za ka karantar. Wannan baya nufi kowa sai ya zama mai wa'azi ko kowa sai ya zama babban malami. A'a, a lokacin da buƙatar ta zo aka nema, kar ka yi shiru, sai ka faɗa. A lokacin da ake neman sani, sai ka faɗa. A lokacin da kaga an yi kuskure, sai ka gyara. Ko ta social media, duk abin da ka gani mai kyau kuma kaga wani yana tambaya ko kaga wani yana nema ko aka yi kuskure kuma ka san ba daidai ba ne, to ka faɗa. Ko kai posting ɗin wani abin da ka gani wani ya ce mai kyau, kai sai ka faɗa. Wannan ma isar da gaskiya ne. Amma kar ya zama kana jin gaskiya kana riƙewa a jikinka, kai kuma baka isar da shi zuwa ga waɗansu. Wannan ya saba da sunna ta rayuwar musulmi, musamman kuma wanda yake cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Fa'ida ta biyu ita ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Wannan ayar tana magana akan abin da Allah ya saukar ne. Duk ilimin da ba Allah ne ya saukar ba, ko kuma ba a cikin littafi yake ba, wannan don ka riƙe kayanka ka ce ba zan koya muku ba, kana da wata sana'arka, sai ka ce ba za ka karantar ba sai wanda ka ga dama. Kana da wata basira ka wadda ka ƙago, sai ka riƙe copyright, ka ce ba za ka bayar ba, ko ka ce sai an saya, wannan duk babu laifi. Ina fata an fahimta. Kai ka ƙirƙiro kayanka, ba ilimi ba ne na ma anzalna minal bayyinati wal huda. An fahimta ko? Don haka ba komai ba ne ya zama wajibi, a'a, sai abin da ya shafi ilimin addini irin wanda Allah ya bayyana shi. Sannan fa'ida ta gaba ita ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Duk abin da ya zama ya shafi ilimi ne na a bayyane, minal bayyinat wal huda, kuma ya shafi shiriya, wanda zai shiryar da mutum ne, shi ake magana. Al-Imamu Shaukani a nan yake cewa, kamar yadda ya gani a wurin waɗanda suka gabace shi, ba dukkan ilimin addini ne ya zama wajibi ka karantar ba fa. Akwai ilimin addinin da ka sani amma bai dace ka faɗa wa wane ba, don haka baya cikin wannan ayar cewa dole sai ka faɗa. Ko su wane in ka gaya musu sai dai ya sa su tambaɗe, ba za ka gaya musu ba. Ko kuma in ka faɗa kai ma kana cikin haɗari, sai ka ja bakin ka gum. Faɗa ɗin in daidai ne sunna ne, in kuma a inda ba daidai ba ne to shi ma sunna ne, kuma kar ka faɗa. Ina fata an fahimta. Wannan malamai sun ɗauko shi ne lokacin da Abu Huraira bayan ya ce da ba don wannan aya ba da ba zan karantar da komi ba, sai daga baya yana cewa mutane, ce ni fa abin da na koya a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kala biyu ne, kala ɗaya na karantar da ku, kala ɗaya kuma ce inda na faɗa da an yanke mun nan. Al-Imam al-Qurtubi ya ce, in ji waɗansu malamai, Ibn al-Arabi yake cewa malaman mu suka ce abin da Abu Hurairah ya ce ba zai karantar da mutane ba shine karatun da in ya gaya musu, in ya faɗa, za su yi faɗa da 'yan siyasan zamaninsa kuma za a iya neman ransa. Ya ce in ya faɗa zai iya sa waɗansu su yi gaba da shi, wanda zai iya sa gobe kuma ba zai samu ya faɗi wata gaskiyar ba. To gara ka haƙura da wata, ka faɗi wata a karɓa, akan a hana ka faɗa gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Shine sai malamai suke cewa yana daga cikin hikima a karantarwa, duk abin da ka san in ka faɗa zai jawo maka fitina, ko da gaskiyar ce, sai ka ci gaba da faɗan sauran gaskiyar, don gaskiyar tana da yawa. Sai ka bar abin da zai jawo fitina, ko da gaskiyar ce, sai a rasa, a bar gadadin a rasa duka, sai a samu kaɗan, alhali ba ma kaɗan ba ne, tunda kana iya karantar da tauhidi, kana iya karantar da sunna, kana iya karantar da fiqh da ibadat. Akwai ta harkar da in ka shiga, musamman harka da 'yan siyasa, musamman harkar da take da haɗarin da in ka shiga cikin gonarsu za su ce za su takale ka, to ka bar su ka karantar da mutane abin da suke buƙata. Sauran bayanin duka wanda bai zama dole minal bayyinati wal huda ba ne, to ka bar shi, kar ka faɗa, duk da cewa shi ma Allah ne ya saukar. Amma in ji Abu Huraira ya ce in ka faɗi irin wannan zai iya sa a yanka ka, in ma ba yanka ka ba a ɗaure ka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Al-Imam Bukhari ya rawaito mu'allakan a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa haddithun nasa bima yafhamun.
Aturiduna ko atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu? Yace in zaka karantar da mutane, ka karantar da su abin da za su gane. Akwai abin da in ka faɗa wani sai ya ce ƙarya kake yi. Akwai ilimin da ka san daidai ne, amma level ɗin ilimin mutane ba za su gane ba, sai ka bar shi, sai ka karantar da su abin da za su gane. Baka faɗa cikin yaktumuna ma anzalna minal bayyinat ba. An fahimci wannan? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Akwai ta magana mai kyau da na taɓa ji daga Sheikh Abdullah bin Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya ji kansa da gafara. Yace shi tun da yake a duniya bai taɓa barin mamlakar Arabiyyar Saudiya ba, shi bai taɓa yin tafiya ba. Yace wannan ƙasa mai tsarki a nan zan tsaya a ciki, ba zan taɓa yin tafiya ba. Kuma shi tun da yake a duniya bai taɓa samun matsala da gwamnati ba, bai taɓa samun matsala da gwamnati ba. Aka ce to me yasa? Yace ina ganin kurakurai da yawa, amma ina gyara wanda na san za a gyara ne, wanda na san ba za a gyara ba sai in gyara wanda za a gyara, in ci gaba da karantar da mutane. Kar in faɗi abin da ba za a gyara ba, su ba a gyara ba, ni kuma ba a bar ni na ci gaba da karantar da mutane ba. Allah ya sa a gane wannan sunna. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Wannan babban wa'azi ne akan dukkan wanda wannan aya ta shafe shi, ya tuba zuwa ga Allah don Allah ya yafe masa. Ƙofar tuba a buɗe take matuƙar mutum bai mutu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ci gaba da karɓar tuba, kuma ƙofar tuba tana buɗe matuƙar rana bata fito daga mafaɗarta ba. Haka nasiha ce ga dukkan waɗanda za su iya saurara kuma su ma suke iya karantawa da kansu su gane. Mu ji tsoron Allah, abinda muka faɗa ba daidai ba mu dawo mu gyara, ta yadda a gaban Allah mutane za su mana shaida cewa eh, mun ji shi ya gyara. Amma wallahi duk mutum mai karantarwa a duniya ya tabbatar akwai abin da a gobe zai karanta ya gane na jiya kuskure ne. Ko kai waye a duniya, ba ma'asumi a cikinmu, kuma babu wani mutum a duniya duk yawan iliminsa face in yana ƙara karatu yana gane cewa da jiya bai kai na yau sani ba, kuma dole wata rana sai ka faɗi abin da ba daidai ba. Amma malami mai jin tsoron Allah shine wanda zai zo ya faɗi abu, gobe kuma ya dawo sai ya ce ba daidai ba ne. Wannan an sha jin shi a wurin magabata, kai har wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai ba da hukunci yanzu in Allah ya nuna masa ba haka ba ne, sai ya kira mutumin ya ce wa Abdullahi ibn Ummi Maktum, je ka, an baka dama, ba sai ka zo jam'i ba. Daga baya sai yake dawo, kana jin kiran sallah? Ce fa ajib, da ai ya ba da amsa, yanzu kuma ya fasa. To ballantana wani, duk abin da ka faɗa sai ka zo ka gane abin da ya fi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse ya ce wallahi nakan rantse akan wani abu, in zo in gane rantsuwan ba daidai ba ne, sai in canja, sai in yi kafara, in fasa rantsuwa. Har ya rantse fa, amma zai iya canzawa, ballantana abin da baka rantse ba. Na fata muna fahimta. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar. Hakika duk wanda ya kafirta kuma ya mutu akan kafirci, tsinanne ne, kuma har abada a cikin tsinuwa yake. Wannan ya nuna cewa duk wanda ya mutu akan kafirci Allah ba zai taba yafe masa ba. Shi yasa Allah ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Sannan wannan ayar tana nuna cewa duk mutumin da laifinsa bai kai kafirci ba, to Allah zai iya yafe masa, kuma koda ya kai a tsine masa, amma tsinuwarsa ba khalidina fiha ba ne. Akwai laifin da ya kai a tsine wa mutum, amma ba zai dawwama a cikin tsinuwar ba, sai dai in yayi innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar. Sannan ayar tana nuna cewa duk wanda ya kafirta, matuƙar bai mutu a kafircin ba, in dai daga baya ya tuba, to Allah zai yafe masa, shi ma bai shiga cikin ula'ika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina ba. Don Allah ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar. Duk wanda ya mutu akan kafirci, wanda bai mutu akan kafirci ba, to akwai sauran tsammani a kansa, Allah ne kaɗai ya san ƙarshen sa. Sannan a fa'ida ta ƙarshe ita ce akan tsinuwa.
Malamai duka sun yi ittifaki cewa kana iya tsinewa kafirai, Allah ya tsinewa kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsinewa Yahudu, Allah ya tsinewa Nasara. Anan Allah ya ce inna Allah la'anal kafirin, Suratul Ahzab. Sannan kuma da sauransu. Sannan suka ce kuma ya halatta a tsine wa aiki mummuna ko da ba na kafirci ba ne. Allah ya tsine wa zalunci, Allah ya tsine wa fasikanci, Allah ya tsine wa fasikai. Duk wannan kana iya yi in baka nuna wane ba. Ina fata ana fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-musawwirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Duk irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-wasilata wal mustawsila. Don haka idan ana aiki kaza kana iya cewa Allah ya tsine wa azzalimi, Allah ya tsine wa fasiki, Allah ya tsine wa munafiki. An fahimta? Wannan duk ba saɓani. Inda saɓani yake shine, shin kana iya nuna wane ka ce wane Allah ya tsine masa saboda shi kafiri ne, ko wane Allah ya tsine masa saboda shi fasiki ne yana laifi kaza? Malamai sun yi saɓani akan kafiri. Shin kana iya nuna wane ka ce Allah ya tsine masa saboda shi kafiri ne? Wasu malamai suka ce ya halatta, wasu malamai mafi yawa suka ce bai halatta ba. Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zazzaɓi waɗansu ya tsine musu, sai Allah ya hana shi. Kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullah bin Umar, yana alqanutu yana ce Allahumma la'an fulanan wa fulanan, Allah ka tsine wa wani. Sai Allah ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Sai Annabi ya daina. Sai aka ce to kai ma karka nuna wane don baka san ya zai kare ba, don Allah ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar. Waye ka sani ko zai musulunta daga baya ko ba zai musulunta ba, Allah shi ya san ƙarshe. An fahimta? To ballantana kuma fasikin musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutumin da ya aikata wani laifi fasiki sai ka ce wane Allah ya tsine mishi mazinaci ne, wane Allah ya tsine mishi dan ƙwaya ne, wane Allah ya tsine mishi kaza, barawo ne, ba kyau. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tabbata a cikin Bukhari hadisin Umar dan Khattab, wani mutum ya sha giya aka kawo shi aka mai bulala, gobe ya sake sha, ya sake sha, nan da aka kawo shi shine sai suka ce ka wani Allah ya tsine maka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tal'anuhu, kar ku tsine masa, fa inni ara annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, ni kan ina gani wanda yana son Allah yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba su sani ba. Don haka ba a tsine wa mutum don ya aikata laifi kaza, amma kana iya tsine wa laifin, amma shi yanzu da ya aikata baka san tsakaninsu da ubangijinsa ba. Jama'a muna fahimta? Amma ana iya tsine wa abubuwa idan waɗansu suka haɗu suka yi mummuna, sai ka ce Allah ya tsine musu ba tare da ka nuna wane ba, su waɗanda suka yi mummunan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qatalallahu yahud, Allah ya tsine wa Yahudu. Mu ma yanzu muna cewa Allah ya tsine wa Yahudun da suke zaluntan Falastinawa a yau. Allah ya tsine wa Yahudancinsu, Allah ya tsine wa mummunan aikinsu da ta'addancinsu. Duk wanda ya goya musu baya Allah ya tsine masa. Ba za mu nuna wane ba mu ce, amma dukkansu ɗaukacinsu waɗanda suka yi taron dangi akan wannan Allah ya tsine musu. Karka ce Allah ya tsine wa Isra'ila, Isra'ila sunan annabin Allah ne Yaqub, amma ka ce Allah ya tsine wa Yahuda wannan ba Isra'ilan ba, duk da cewa sunan ƙasar ne amma sunan an sa sunan annabi Yaqub ne, karka yi haka. Sai dai ka ce Allah ya tsine wa su Yahudawan, Allah ya tsine musu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka natawassalu ilayka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya rabbal alamin ya ilaha al-alamin ya rabbas samawati wal ard. Allahumma ansur al-muslimin al-mujahidin fi sabilik المجاهدين من أجل إعلاء كلمة دينك. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم اخذل الكفرة والملحدين. اللهم انصر المسلمين المجاهدين في فلسطين على أعدائهم من اليهود الغاصبين. اللهم انصرهم. اللهم أعز.
أعزهم، اللهم انصرهم، اللهم أعزهم وأعز دينك وأعز أهل دينك. اللهم أنقذهم مما هم فيه، اللهم أنقذهم مما هم فيه، اللهم انصرهم مما هم فيه، اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم أرنا على اليهود عجائب قدرتك، اللهم أرنا على اليهود عجائب قدرتك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم زلزل الأرض من تحتهم، اللهم أنزل عليهم البأس، اللهم أنزل عليهم العذاب، اللهم اجعل أسلحتهم في أيدي المسلمين، اللهم عذبهم ودمرهم بأسلحتهم، اللهم اجعل كل ما جمعوا، اللهم اجعله سلاحا عليهم يا رب العالمين. اللهم انصرنا وانصر المسلمين عليهم يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب فضلك وافتح لنا أبواب رحمتك وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا وآمن المسلمين في جميع البلاد يا رب العالمين. اللهم آمنا في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم سلمنا في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أمنك وسلامتك. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. ومن أرادنا أو ديننا أو أهل ديننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.